Na san da yawan ku kuna ganin irin wannan abin, mutane sun saka sunan kasuwancinsu a yanar gizo, yanda duk inda mutum yake a faɗin duniya zai iya gano inda kake kasuwanci ko kuma ya amfani da map ya zo inda kake. To da yawan ku na san kuna ganin irin wannan misali, kun ga yanzu wannan Mahadi Tech Limited ne, na saka sunan kamfani na a yanar gizo. Wayannan sauran kasuwancin mutane ne daban-daban sun sassaka sunayensu. To da yawan ku ba su san ya ake saka irin wannan abun ba. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka saka sunan kasuwancinka a Google Map, yanda duk inda mutum yake a faɗin duniya zai zo ya nemo ka, kuma zai iya amfani da map ɗin ya zo har inda kake kasuwancin nan naka. Wayannan duk sunayen gurare ne, mutane sun saka sunan kasuwancinsu kamar yadda kuke gani. Hakan zai taimaka duk wani ɗan kasuwa ko kuma mutumin da yake gina kasuwancinsa ya samu alaƙa tsakaninsa da kwastomominsa ta sanin kan cewa wannan kasuwancin da yake yi mahalattacce ne ga gurin da ake yin sa. Mu shiga da nuna muku yadda za ku saka sunayen gurin kasuwancin ku a Google Map. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo ka nemi wannan manhajar mai suna Maps. Kowace wayar Android tana da shi. Za kuma ka iya zuwa ka researching misali Maps. Kun ga yadda ake rubuta, sai ka ƙara S, zai fito muku haka, sai ka zo sai ka shiga. Yanzu idan kuka duba, wayannan duk kasuwancin mutane ne. Idan muna son satellite view, yanda asalin guraren suke, sai mu danna a nan gurin, sai mu zo mu danna haka, zai nuna mana yanda asalin guraren suke a zahiri. To yanzu kun ga duk wayannan kasuwancin mutane ne. Kamar yadda na faɗa, zan nuna maka yadda zaka ƙara ka sa naka. Yanzu misali bari in zo in danna contribute. Akwai wani shago kusa da ni, zan yi amfani da sunan in saka masa nasa tunda na san bai saka ba. Kana danna a wannan contribute din zai nuna maka zuwa, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta add place, sai ka danna akai, ma'ana za ka saka guri. Misali sai in zo nan gurin sai in saka wannan sunan business ɗinka za ka saka. Yanzu misali akwai guri kusa da ni nan gurin, sai yanzu in sa BC misali Collections. Kun ga haka, sunan kamfanin wani ne a kusa da ni yake, na san bai sa ba. Sai ka zo ka danna a nan category, suna shopping, sai ka zo ka zaɓa. Misali suna sai da kayayyakin sawa ne da waya, kai ma duk za ka sa a naka. Yanzu address a nan gurin bari in sa misali Rumfar Shehu Street, sunan address ɗin wannan shagon da nake saka, kun gani haka. Sannan idan ka zo ga guri da aka rubuta map ɗin nan, idan a ce wannan jan abin shi yake nuna daidai inda kake, idan kana so ka gyara ko bai tsaya a daidai inda ya kamata ya tsaya ba, sai ka danna akan edit map ɗin nan haka. Kana danna akan edit map, sai ka zo sai ka ɗauko nan gurin, sai ka dawo da shi haka, ka danna a nan, sai ka ce satellite view, sai ya baka satellite view, zai nuna maka asalin guraren a zahiri. Sai ka je sai ka duba ka sa location ɗin da abin ka yake dai da sauransu. In ka gama sakawa, misali nan ne, ko a ce shagon ka yana nan gurin, sai ka ga wannan jan abin ya zo nan, sai ka kama sai ka kai shi daidai inda kake so ɗin ya je. Dan danna za ka yi akan screen ɗinka. Misali sai na danna OK. Kun ga na zaɓi guri na da yake. Sai in zo nan ga guri da aka rubuta add more details, sai in danna akai. Kana danna nan gurin yana nuna awannin da kake kasuwanci. Misali ranar Litinin yake budewa, misali in ce ran Litinin, ko kuma kawai bari in sa awa 24 a rana duk ana kasuwanci. Ya danganta da yanayin kasuwar ka, kai ma za ka je ka rubuta. Kun gani? To mutum idan kwastoma ya zo kawai shi dai an nuna masa ranar Asabar da ranar Litinin ake kasuwanci, kai ma ya ka zaɓi ranakun da kake kasuwanci da kuma ranar da baka kasuwanci, sai ka danna wannan close ɗin. To kana zuwa ga guri da aka rubuta add a photo, sai ka zo ka danna a nan. Kana zuwa kan nan sai ka zo ka zaɓi hoton da kake so, fuskar shagon ka ne, waye kaza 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 na shagon ku, ko wani abu dai, fuskar wani abu. Yanzu misali sai a ce wannan ne hoton, sai in zo in danna akan nan gurin. Ina danna a nan sai in zo misali ga wani hoton ma, za ka ɗauki hotunan shagonka da abubuwan ciki, sai ka zaɓa a lokacin da kake saka kamar yadda nake haka, sai ka danna done. Kana danna done sai ka zo sai ka danna save. Kun gani nasa? To da na zo nan zan a ce mun saka lambar waya. Lambar waya a ce ka saka kaza kaza kaza, ba zan sa lambar waya ba saboda privacy issue. Nan gurin kuma sai ka zo in kana da website ka saka, in baka da shi kuma zaka iya bari a haka. Sai ka zo mai sai ka danna akan submit. Kana danna akan submit zai je submitting. To duk lokacin da zaka bashi akalla awa 24 ko kuma ƙasa da awa 1 ma wani lokacin, to idan aka zo aka yi searching gurinka a yanar gizo, kawai za a ga gurinka ya fito kamar yadda kuka gani a wayannan sauran guraren da na nuna muku. In ka zo sai ka yi searching, ka koma misali kamar haka. Yanzu kamar idan ka zo explore, sai ka zo nan gurin sai ka yi searching sunan kasuwancin da ka saka. Yanzu misali na sa Mahadi Tech, bari ku gani. Bayan mun gama yin abin da ne, a ce yanzu na kirkiri nawa, sai na zo na yi searching a haka. Ina duba, kun ga Mahadi Tech ga inda yake da sauransu. Sai ka zo ka danna akan satellite view haka. To shine zai nuna ma asalin guraren a zahiri. Kun ga idan ya nuna haka, sai ka zo misali sai ka danna akan, barin sa Mahadi Tech Limited, gashi nan a ƙasa. Kun gani yana kai ni asalin inda Mahadi Tech yake. Kun gani ga kamfani na, ga sunan gurare na, kamar yadda dai kaga sauran na wayannan mutanen, kai ma haka zaka ga naka yana fitowa na kasuwanci. Na san wannan bidiyon duk wani ɗan kasuwa abin nan zai burge shi.
Idan kuma wani yana neman gurin wani, idan ya nemo shi a yanar gizo, in ka zo ka danna direction ɗin nan a inda kake, to zai gaya ma ga daga kaza zuwa guri kaza nan zaka biyo, ba sai ka yi wa mutum kwatance ba. In ka ce ya fara ya nuna ma direction daga guri kaza, misali kai searching din gurin kasuwancin wani a yanar gizo, kana danna start, idan a kafa kake zai nuna maka hanya da zaka bi, ga ta nan tun daga can zaka taho. In ka karkace ma map din zai dinka nuna maka. Kun ji daɗin bidiyon nan, ina roƙon alfarma da kuma sharing, sannan ku follow shafi na da za ku dinga samun sababbin irin shirye-shiryen nan. Nagode.